Abu ɗaya muke so. Babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Allah so nake wancan karyar ta gama sakewa ba ta da damuwa, nan kuwa muna haƙa mata ramin da za ta faɗa zururu. Tana nan ita da Mami suna ƙulla miki tsiya, mu kuma nan muna ƙulla musu. Haka muka yi ta shiryawa Mami da surukarta yacce za mu yi maganin su. Ko da na yi wanka ƙin zuwa kiran shi na yi, tare da share batun shi, na shiga hidimar gabana. Ban kuma kunna wayar ba sai bayan sallar isha'i. Ina jin muryarsu shi da Hajiya da Sharhabil suna ta hira. Can na ji daga shi sai Hajiya. Duba wayar hannuna na yi, Kuwaila ta turo mun "Go to WhatsApp." Da sauri gulma na ci na na buɗe. Wow na ce. Sabida yacce suke romancing kamar za su cinye kansu. Tura mata saƙo na yi da cewar amman bai san kin ɗauke ku ba. Still tana online amma babu reply. Wani saƙon ne ya shigo min da lambar uncle. "Don Allah receive my call." Kira na yi. Ina gani na ƙi ɗauka, ƙarshe na yi rejecting ɗin shi ina murmusawa. Sake turo min wani saƙon da cewa don girman Allah ki fito waje. Good night na tura mishi. Please na ce. Sorry, matarka da Mami sun yi alƙawarin za su kashe ni don har barazana suka yi min. Amma ni babu ruwana da barazanarsu, kawai ina jiran ki. Sabida ba rayuwarka ba ce? Ka ga irin selfish ɗin da na tsana ko? A'a, ba selfish ba ne, gaskiya ne. Kina tare da ni bana tunanin akwai wanda zai cutar da ke, ki yi nazarin abin da na ce. Hmm. Ya bi ta ɗayan kunnen ya wuce. Haba mana, mai yasa kike yi min haka? Don Allah to ki fito kawai falon Hajiya, I'm still waiting. Oh, ban fitowa. Please Yalwani. Na ƙi fitowar. Na gode da adalcinki a gare ni. Tsabar na ƙular da shi na tura mishi da cewa mu kwana lafiya angon Lina. Je ka rungume 'yar lukuta, 'yar duma-duma, 'yar tuleliya. Thank you for the insult, my lovely wife. Ware idanu na yi, tare da cewa, to ni ban ga wani zagin da na yi ba, kawai za ka ɗaura min laifi wanda ban yi ba. Dan na ce 'yar duma-duma to ba ta da ƙibar ne? Kai kanka na san da za ka samu 'yar slim fit irina, cak za ka ɗauke ta, babu ƙiba babu komai. Allah ga shi akwai kayan hutu. Da yake yana son jin hirar sai kawai na ga ya kuma turo min wani saƙon. Ina kayan hutun da ƙirji kamar na ɓera, da bamban kamar an roƙa. Na gode sosai da cin fuska, duk da haka na fi mai ruguza-ruguzar nonuwa, kuma sai da safe. Hi baby, kin yi fushi ne? Ok, mu kwana lafiya. Zan je na rungume nono ɗaya na kuma saka nono ɗaya a bakina. Wata kuma ta rungume filo tana pressing lap ɗinta don ba ta da wanda zai yi mata. Haushi ya bani, na tura mishi da cewa, ya yi maka kyau. A daren nan zan fita club na je na sha. Haha baby, a Riyadh muke, ba wani gurin kika sake askarawa suka kama ki gutsire miki kai za su yi, don sun fi kowa ɗaukar doka a duniya. Ina ruwanka idan na mutu? Na faɗa a zafafe. Babu ruwana, hasali ma murna zan yi. Dama na ga sussan ƙanwar Shena kuma ta yi min, zan je neman aurenta. Allah sai ya saka min sa ni ɓacin rai da kai, kana ina yanzu? Ina rungume da matana. To ya, ga ni nan. Za ta fasa miki baki da kai. Ita ta sani. Kin ga ina jin barci, mu bari sai an kwana biyu sai mu haɗu. Yana gama faɗar haka ya yi offline. Haushi ya bani kamar zan yi kuka, wai ƙanwar Shena, ita ma na tsane ta. Duk wannan dogon chat ɗin da muka yi da shi yana falon Hajiya a zaune abin shi. Idanuwan shi suna a kan ƙofar fitowarta. Ina saka abayar na fito a hankali tare da sake ƙofar. Ina fitowa na gan shi rungume da filon kujera. Wannan gayen da ban haushi yake. Juyawa na yi zan koma cikin ɗakin ya ce mini, "Excuse me." Cikin jin haushi na ce good night. Takowa ya yi tare da matse ni da ƙofar. Yana shinshina ƙamshin turaren wanda ya yi mishi daɗi. Ga wani ƙarfin da yake na fitar hankali. Ji ya yi kamar kar ya sake ni. Hannuna ya kamo tare da sumbatar shi ya ce, dama haka kika iya kishi ban sani ba. Da na ce ƙanwar Shena, har kin fito kamar wacce aka zage ki. To haka ma ya yi, mu je mu yi magana ta gaskiya. Ƙin matsowa na yi ina tsaye jiran ya ɗauke ni. Kamar yacce na yi tsammanin haka ce, domin kuwa ɗauka ta ya yi cak yana murmushi tare da kallon fuskana. Yana faɗin 'yar ƙwaila irin ki ga ba ki da nauyi. Anya za ki iya ɗaukar nauyin ƙato irina? Hmm, ɗauka mana mai lafiya ma. Bar ganin karenka ya kama kura. Ba abin mamaki ba ne na ɗauke ka tas. Cikin mamaki yake kallo na, sannan ya ce, Wai ni zaman shekara ɗaya shi ne har kin san irin wannan maganar? Juyar da kaina na yi tare da saƙale hannuna a kafaɗar shi na ce, a kan idanuwana ake amfani da yarinya 'yar shekara 6, 7, 8, 9, 10. A cikin kwana 10 da za ka ba su namiji tas za su cinye shi kuma su shanye ruwan shi. Ka ga kenan ba abin mamaki ba ne don na faɗi abin da ya fi haka. Har kin sa jikina ya yi sanyi. Ki ce rayuwarki Allah ce ya tsare min budurcinki don nawa ne. Yaushe ya zama naka? Ni ma ba zan auri mai mata ba sai saurayi wanda bai taɓa cin mace ba. Dire ni ya yi tare da zuba min ido cikin mamaki. Miye nufinki? Jingina na yi a jikin bangon ɗakin da ya kawo ni. Abin da kunnenka ya ji. Na faɗa mishi a taƙaice. Takowa ya gabana yana cewa kin san me yasa nake damuwa da ke? Sabida ina ƙaunar ki ne. Amman ba damuwa, taimaka min ki saka min magani a ciwona. Ɗaukar maganin na yi sannan na shiga zuba mishi ina gamawa na ce zan tafi. Janyo ni ya yi a hankali zuwa ƙirjin shi ya ce min ki kwana a nan mana. Zaro ido na yi sosai ina faɗin ta ya zan iya wannan ɗanyen aikin? Na kwana a gurinka. Salon wani ya gan mu a kusan kashe ni. Lalubar wayata na yi na ga Kuwaila ta turo min saƙo. Baby ina tare da Yaya Rahabil maybe mu fito tare idan na ga shigar ku. Kuma anyway kawai sai mun yi magana. Ni fa ya ce min na kwana. Same to me, kina ganin ba matsala? Dariya ta turo min. Haushi ta bani na tura mata dariyar uwar me kike yi? Kai baby wallahi ba wani abu ba ne kawai ina tuna batun Mami ne da take kiran 'ya'yan wasu da karuwai sai gashi 'ya'yanta su ne manyan karuwai. Kin san hikimar haka da Ubangiji ya yi? Ta rufe kanta da ranta, ta kuma ba wa yaranta yarda ba za su iya kallon wasu 'yan matan na waje ba, balle su shaƙu da su. Sannan ta nuna wa Ubangiji ita ke shirya yaranta ba shi ba, shi ya sa nata yaran suke a kintse. Wallahi wannan abin da ya faru ba halin yaranta ba ne. Na gaya miki gaskiya kawai Ubangiji ya shirya hakan ne don ya zamo izina ga masu irin halinta na aibata yaran wasu, da zagin su. Don ko ɗazun sai da ta zage ni tas, har tana cewa wai na ci arzikin tana yi da Amina, shi ya sa ba za ta min duka ba. A kan me nake saka wando salon karuwanci don na ga kin dawo yawon duniya ba ta san cewa ɗanta ba ne ya sa ni na saka mishi. Da na zo bai ga wandon ba har fushi ya yi, da juya min baya. For God's sake. Hi. Na ɗauke wuta. Amsar wayar ya yi tare da kashewa. Ya zuba min ido yana kallon fuskana. Tura mishi baki na yi ina faɗin ni fa ba na son haka. Barci nake ji zan tafi na kwanta. Janye abayar da na saka ya yi cinyoyina suka bayyana. Sauke shi ya yi sannan ya zuba min ido yana faɗin.
Gaskiya na gaji. Ciwon nan ya hana ni komai. Wanka ma sai da hikima. Ga shi ina son tausa. Lumshe idanuwana na yi a kan shi na ce don Allah sallame ni barci nake ji. Na faɗa a ƙage. Janyo ni ya yi kamar zai cinye ni ya gyara min kwanciya a hankali ya cire min kayan jikina. Ya rage daga ni sai rigar jikina. Kwanciyar shi ya yi a gefen ƙirjina yana kallon yacce na ƙunshe idanuwana. Bai wani yi min komai ba. Ƙamshin turaren yake shaƙa har shi ma ya yi barci. Tsakanin Kuwaila da Rahabil kuwa kamar zai cinye ta, don ma ta ƙi barin shi, don burin shi ya tsallake boda. Amma fir ta ƙi tare da nuna mishi ita idan yana buƙatar ta ya samu Hajiya, tana tsoron kar ya yi mata ciki, ya ƙi amsa, ƙarshe zumunci ya samu matsala. Ƙarshe ya juya mata baya ya ce ba nashi ba ne ita, don haka ya bar ta da abinta. Da ya matsa ta sanya mishi kuka. Wurjajen yacce zai ɗauki abin ba sauƙi, don dole ya haƙura sai dai jikinta ya yi tsami. Don roƙonta ya yi sosai, ya murje ta yadda ranshi yake so, sannan ya janyo ta suka yi barci. Wannan abin da ya shiga tsakaninsu ya faru ne watanni 7 da suka wuce. Kasancewar shi likita yana aiki da asibitin koyarwa na Jidda, sai matar shi ta yi ɓari shi ne ya turo aka kai mashi ita ta taimaka mata da aiki da kula da yaron su da kuma ɗayan bebin don ta samu wani cikin ne tana goyon wata. Shi ne tun da ta isa gidan suna gaisawa kamar yacce suke idan ya zo Riyadh, kasancewar ita ke yi musu komai, tare da kula da har shi. Wata safiya ta tashi ba ta da sanitary pad shi ne ta je ta samu Ma'arufa matar shi ta gaya mata. Sai ta ce mata ta je za ta amsa mata a ɗakin Dadi. Fitowarta kenan daga banɗaki hannunta ɗaya riƙe da towel, tana tsane kanta.
Tun da ya zuba wa surarta ido don a cikin towel suke, amma da yake Allah ya so jarabta shi da haka take shaiɗan ya ƙawata mishi ita ba kaya.
Da sauri ta juya zuwa banɗaki. Ajiye mata pad ɗin ya yi tun daga ranar suka shiga wasan ɓuya. Da idan ya dawo masallaci ɗakin shi yake wucewa, sai ga shi har leƙa ta yake a kicin don ya ga ya lafiyarta yake. A hankali ya fara tura mata saƙon safiya daban na dare daban. Tun ba ta ɗauka abin da muhimmanci, sai ga shi ya fara kiranta again. Ko matar shi ba ya mata wannan kiran. A gaban matar shi kuwa ya nuna bai damu da kowa ba sai ita. A ɓoye kuwa gina soyayyar shi yake da Kuwaila. Abin dariya, matar shi har gaya wa Kuwaila mijinta ba zai taɓa mata kishiya take yi ba, sun yi alƙawari tun first day ɗinsu da zuwa gidan shi. Abin da kawai yarinyar ke gaya mata shi ne "Ayya!" Nan kuwa kallon ganga ba rufi take mata. Tun daga nan ta raina matar shi, kuma ba komai ya ja haka ba sai rashin tattalin mijin. Wani lokacin tana jin faɗar shi a kan haƙƙin shi, ba ta kuma tsinkewa da abin ba sai da ta fara fuskantar takuri da kuma samun saƙon soyayya masu zafi, tun tana ƙin amsawa har ta fara biye mishi. Tun daga nan suka fara wani irin soyayya, wanda babu wanda bai fahimci Kuwaila na cikin tarkon so ba. An yi an yi ta faɗa waye masoyin amma ta ƙi faɗa, don haka suka zuba mata ido. Tun abin na yi a ɗaukar min kaza hoto kaza nake so har haɗuwa ake cikin dare, zai zo ya lalube ta tas sannan ya koma ɗakin shi, ya sha zama yana jin ciwon abin da yake aikatawa. Ko da ya ce zai bari sai an kwana biyu ya koma ruwa. Shi ya sa da ya ga zai lalata musu tarbiyyarta ya yi maza ya kawo ta. A nan ya yi ƙoƙarin fahimtar da Mami yana son ta amma fir ta ƙi amsa mishi, sai ma gargaɗin da ta yi mishi da babbar murya na ko bayan ranta babu shi babu Kuwaila. Tun daga ranar suke sex chat, idan ya zo zai ba ta maganin barci ta wurga wa Mami a cikin wani abu tana sha za ta dungure sai barci. Idan bai ba Kuwaila ba da kanshi yake saka mata a wani abu shi kenan. Sai asuba zai san yacce ya dawo da yarinyar. Tun ba ta sakin jiki da shi har ta kai ta sake jikin da shi, amma ta ƙi yarda ta bar shi ya shiga Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka zai ta fushi ta ƙi ba shi farin cikin da yake tsammani daga gare ta. Dariya take tura mishi ko kuma kuka, saboda ta yi imani a yacce yake nuna zalamar shi da zarar ta faɗa hannun shi, babu abin da ba zai hana shi ya yi mata ciki ba, shi ya sa take gudun shi ta wannan gurin. Tun da ya buɗe baki ya ce wa Mami yana son Kuwaila ta tsani yarinyar. Faɗan yau daban na gobe daban. Ba ta faɗa wa kowa ba amma tana gaya mata da zarar ta gama sakandare za ta koma Gombe ita da Dilshad. Wannan abin yana mata ciwo, shi ya sa yanzu ta daina zama a fat ɗin su Mami, sai na Hajiya. Idan kuwa Rahabil zai zo dama fat ɗin Hajiya take dawowa da kwana, saboda duk kuskuren da ta yi zargi ne da zagi an ga ɗanta za a fara bin shi, ita ba ta cike da karuwanci. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.